Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
Cin gindi ya fi komai daɗi. Ka ci gindin mace a matsayinka na namiji ya fi komai daɗi. Abin da ya sa mata suke tafiya suke maɗigo, mafi yawancinsu ba sa samun maza waɗanda suka iya cin gindi ne. Wasu mazan kawai da sun zo sai dai buɗe min in zira. Mata haushin wannan abin ya sa suke nema wa kansu mafita. Abin da mace take buƙata shine tana buƙatar romancing, tana buƙatar sucking, tana buƙatar fingering, tana kuma buƙatar sex ɗin. Tana buƙatar zuƙe-zuƙe a ɗan tsotsotsan mata waɗansu wurare waɗanda su mata sun san inda suke da buƙatar a tsotson musu, wasu mazan kuma ba su sani ba. Amma da mace za ta samu namiji wanda ya iya waɗannan abubuwan, wallahi ba abin da zai haɗa ta da mace 'yar uwarta wai har ta yi maɗigo. Idan kana so matarka ba ta yi maɗigo, kana so mace budurwarka kar ta yi maɗigo, to ka iya romance, ka iya taɓe-taɓe, ka iya mulmule-mulmulen nono, ka iya kissing, ka iya kissing up and down, ka iya sa bakinka a gindin mace, ka iya wasa da belinta, ka iya zuƙa, ka iya sha, ka iya mulmula wannan belin da harshenka, sannan ka iya saka hannu a cikin gindin mace. Idan ka yi waɗannan abubuwan, to ba ƙaramin tasiri za ka yi a zuciyar mace ba, ta ji babu wanda take buƙata in ba kai ba. Da haka maza su suke sanya mata suke shiga harkar maɗigo saboda rashin gamsar da su ta hanyoyi da dama, hanyoyin zamani. Kawai mun ɗauka da ka je kwanciya da gindinka ya miƙe, kawai shi kenan ka ɗage ƙafa ka danna da ƙarfi. Babu wani taɓe-taɓe, babu waɗansu abubuwa da suka sa ita wannan macen jikinta ya ɗau ni'ima, gindinta ya ɗan jiƙe, babu waɗannan abubuwan, ta yaya za ta ji daɗi? To waɗannan su ne abubuwan da ke sa mata ke yin maɗigo. Daga ka iya al'amura na zamani waɗanda za su sa mace ta ji daɗi, ta jiƙe kafin ma ka ci ta. Wannan shi ne shawara.